يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a tashar Wisal Hausa mai albarka, a shirin namu mai taken ibada da hukunci. Kamar yadda muka yi muku alkawari a darasin da ya gabata, yau insha Allah za mu ɗaura bayananmu akan abin da ya shafi sallolin na filfili, wanda muka ɗauki bayanin farko a darasin da ya gabata game da nau'ikansu, inda muka ambaci sun kasu har gida 10, ko kuma nau'i nau'i ne har gida 10. A yau cikin yardar Allah da iyawarsa za mu yi ƙoƙarin bayani bakin gwargwado game da abin da ya shafi aqsamu salatu tatawwu, wato kasakashe ko kuma kashe-kashen ainihin sallolin nafilfili. A darasinmu na yau insha Allahu za mu faɗaɗa bayanai ne game da as-sunanur ratiba, wato sallah ta nafila wacce ake yin ta gabanin sallar farilla ko bayan sallar farilla. Wannan ita ce malaman fiqh suke kiranta da ko kuma suke kiransu da as-sunanur rawatib, as-sunan ar-rawatib, wato sunnoni ratibai, wato sallar da ake yin ta gabanin sallar farilla ko kuma bayan sallar farilla. Gabanin in shiga cikin shirin kai tsaye, ina so in yi tambihi ga 'yan uwana uwaye na mata wanda suna samun ƙarancin yin sallar nafila saɓanin maza. Domin shi namiji wani lokaci albarkar zuwa masallaci, albarkar wani ya shigo ya ga wani nafila sai kaga ya tashi yayi. Saɓanin uwata da innata da yayata da ƙanwata da 'yata wacce take cikin gida, za ka ga iyayenmu mata mafi yawanci an fi damuwa da kiyaye sallolin farilla, ana yin sakaci da sallar nafila. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda muka faɗa a darasin ƙarshen darasinmu da ya gabata cewa waɗannan sallolin nafilfili Allah madaukakin sarki ya shar'anta su ne don mu samu wato ɗagawar daraja da kankarewar zunubai da ruɓanya lada. Shine hikimar da isa Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana nafilfili da ainihin bayan farilla ya shar'anta mana ainihin nafilfili. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Bayaninmu na farko shine waɗannan salloli da muke magana a kansu, salloli ratibai, wato ibadun da ake, wato nafilfilin da ake gabanin sallah farilla ko bayan sallah farilla, sun kasu gida biyu. Daga cikinsu akwai waɗanda suke masu ƙarfi, akwai waɗanda suke ba su da ƙarfi. Sallolin nafilfila waɗanda suke masu ƙarfi su ne guda 12 wanda ake yin su a yini ko kuma da daddare. Za mu zo mu karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke kwaɗaitar da mu da bayyana mana falalan waɗannan salloli guda 12. Yaya waɗannan salloli guda 12 masu ƙarfi suke, kuma yaya ake karkasa su? Ga su kamar haka. Kamar yadda muka sani muna da salloli na farilla guda 5, to haka nan malaman fiqh suka raba su gida 5. Gida na farko shine kayi nafila raka'a 4 gabanin sallah azhar, sa'annan kayi nafila raka'a 2 bayan sallah azhar, kaga sun zama 6 kenan. Haka nan kayi nafila raka'a 2 bayan sallan magariba, kaga 8 kenan. Sa'annan kayi nafila raka'a 2 bayan sallar isha'i, kaga 10 kenan. Sa'annan kayi nafila raka'a 2 gabanin sallar asubahi, ka samu raka'a 12 kenan. Waɗannan su ne as-sunan ar-rawatib waɗanda suke masu ƙarfi, wato salloli ratibai waɗanda suke masu ƙarfi, wanda hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama mabambanta Sun kwadaitar da mu falalar waɗannan hadisai, wato waɗannan salloli. Bari mu fara karanta hadisi na farko daga ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai suna Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kara mata yadda, da ita da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annaha qalat, ta ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul: ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 raka'atan tatawwu'an ghayra faridatin illa bana Allahu lahu baytan fil janna aw illa buniya lahu baytun fil janna. Rawahu Muslim. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi, yusalli lillahi kulla yawmin 12 raka'atan, wanda zai yi ma Allah sallah ta nafila raka'a 12 a cikin yini, taɗawwa'an, na taɗawwa'i, wato na nafila, min ghairi faridatin ko kuma ghaira faridatin, wato sallar da ba ta farilla ba, haka kawai mutum ya yi nafila raka'a 12, to babu wani bawa musulmi da zai yi wannan sallar illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face Allah madaukakin sarki ya gina mishi tamfatsetsen gida a aljanna. Au illa buniya lahu baitun fil janna, ko kuma face Allah madaukakin sarki ya sa an gina mishi gida a aljanna. Allahu akbar. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah yayi gaskiya. Allah ya ce rahamata ta haɗe, ta game, ta mamaye komai. Yan uwa musulmi, mu kalli rayuwarmu a yau. Yaya kake ji lokacin da zaka gina gida? Nawa kake kashewa lokacin zaka gina gida a babban birnin garinku? Nawa kake kashewa? To me kake tsammani da gida a aljanna wanda bulo ɗin shi na zinare ne da azurfa da lu'ulu'u? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala hatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin shi ba, zuciyar dan adam ba taba tunanin shi ba. To a ce Allah ta'ala ya ce zai gina maka gida a aljanna sakamakon nafila raka'a biyu wa raka'a 12. Don Allah, me yafi wannan daɗi ko me yafi shi sauƙi? To ga dai hadisan muna ta karantawa. Fatanmu da roƙonmu shine Allah madaukakin sarki ya azurta mu aiki da su, tun daga kan mu masu karantawa da ku masu sauraron mu. Domin shi ilimi ba wani abu ba ne ilimi face aiki da shi. Duk lokacin da mutum ya zama ya sani baya aiki da sanin, to kuma ya taɓe. Allah ka tsare muka kare mu. Da aka yan uwa musulmi, kashi na farko kenan cikin kashe-kashen salloli ratibai, wato akwai kaso wanda yake Allah madaukakin sarki ya shar'anta shi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ƙarfafa mana su, kuma ya gaya mana falalarsu. Da hadisi guda ɗaya mun ambata, hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga bakin matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha. Hadisi na biyu wanda yake ƙara bayyana falalar waɗannan nafila raka'a 12, hadisin sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mai suna Abdullahi bin Shaqiq, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi, yace: sa'altu Aishata an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tatawwu'ihi. Wannan sahabi mai suna Abdullahi bin Shaqiqin ya ce na tambaye matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na Aisha, Allah ya kara mata yadda, game da sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin sallolin manzon Allah sai ya tambaye akan sallar shi ta tatawwu'i, wato sallar shi ta nafila. Faqalat, sai na Aisha radiyallahu ta'ala anha tace, kana yusalli fi baiti qabla adh-dhuhri arba'an. Nana Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin nafila raka'a huɗu a gidana gabanin ya je ya salla azhar. Kaga kwatankwacin lissafin da muka fara ambatawa kenan a farkon wannan shiri namu, raka'a huɗu gabanin azhar. Thumma yakhruju fa yusalli bin nasi, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita sai ya je ma mutane sallah azhar kenan.
Thumma yadkhulu fa yusalli rak'ataini. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi nafila, wato yayi sallah azhar a masallaci cikin jami'i, sai kuma ya dawo gida sai ya ainihin nafila raka'a biyu. Wa kana yusalli bin thumma yadkhulu fa yusalli rak'ataini, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya shigo gida bayan azhar ya nafila raka'a biyu. Kaga mun samu nawa? Mun samu shida. Wa kana yusalli bin nasil magriba, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana zuwa masallaci mutane sallan magriba, thumma yadkhulu fa yusalli rak'ataini, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya shigo cikin gida sai ya nafila raka'a biyu. Kaga mun samu nawa? Takwas kenan. Wa yusalli bin nasil isha'a, Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana fita ya ma mutane sallah isha'i, ya jagorance su. Bayan ya kare, wa yadkhulu baiti, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo gidana, in ci Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tace sai Annabi ya dawo cikin gida, fa yusalli raka'ataini, sai yayi nafila raka'a biyu. Kaga idan ka hada huɗu gabanin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, kaka raka'a 12 kenan. Biyu gabanin azhar, ga biyu bayan azhar shida, biyu bayan magariba takwas, biyu bayan isha'i 10, afwan, wato raka'a 10 kenan. Na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya waɗannan nafila raka'a 10, kaga saura nawa kenan? Kaga saura biyu. Wannan raka'a biyun su ne wanda yake yin su gabanin sallah asubahi, kamar da yadda muka kakkasa su a farkon wannan darasi. Wa kana yusalli min al-layli tis'a raka'atin fihinna al-witr. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, injina na Aisha tace ya kasance yakan yi nafila raka'a 9 a cikin dare, a cikin taran nan akwai witiri. Wa kana yusalli laylan tawilan qa'iman, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin sallar dare ya daɗe a tsaye, ya tsawaita karatu, ya daɗe yana yin sallah a tsaye. Wa laylan tawilan qa'idan, wani lokaci kuma a cikin dare Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin nafila mai tsawo a zaune. Wannan yana nuna mana mene? Halaccin yin sallar nafila ko a tsaye ko a zaune. Idan ka ga dama ka yi a tsaye, idan ka ga dama ka yi a zaune, amma ka sani yi a tsaye matuƙar babu uzuri na rashin lafiya to ya fi lada, kamar yadda za mu ambata nan gaba kaɗan insha Allah. Kuma wannan hadisin yana nuna mana falalar yin sallan nafila a cikin gida. Kun gana na Aisha yayin da Abdullahi bin Shaqiqin ya tambaye ta game da sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dukkanin nafilfilin da ta ambata ta ce ya kasance na yi ne a cikin gida, kuma gidanta. Wani abu sai Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya, diyar mai gaskiya, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tana alfahari da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidanta, a cikin ɗakinta yana yin nafila. Haka ake so, gidanka, ɗakinka, ɗakin matarka, ka yawaita sallar nafilfili a ciki. Kar ka mai da gidanka ko ɗakinka ya zama kamar makabarta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar ga yin haka. Da haka ya kai ɗan uwana musulmi, ka kasance cikin bayan Allah masu sallar nafilfili, kuma in so samu ne ya zama kana raya su a cikin gidanka. Wa kana idza qara'a wa huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'imun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan yana yin sallah a tsaye, yayi karatu a tsaye, to zai yi ruku'u kuma ya sujjada yana tsaye, bi ma'ana a tsayen shi zai yi ruku'u kuma ya sujjada. Wa idza qara'a qa'idan, amma idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sallar shi a zaune ne, yayi karatu a zaune, raka'a wa sajada wa huwa qa'id. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin ruku'u kuma yana yin sujjada a zaune. Wannan kaga yana nuna maka halaccin yin sallah a zaune kamar yadda muka ambata nan baya kaɗan. Wa kana idza tala al-fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan alfijiri ya keto, sallah raka'ataini, yakan yi nafila ainihin raka'a biyu. Wannan shine cikon raka'a 10 da aka ambata a farko, kaga ya zama raka'a 12 kenan. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito, namban hadisi na 700 da ainihin 30. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya dace da mu. Yan uwa musulmi, Kamar yadda ne ishara a baya kaɗan cewa wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da dama. Na daga ciki ana karantar da mu ashe sallolin nan nafila raka'a 12 da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da mu cewa duk wanda yayi za a gina mishi gida aljanna. Ashe ba lokaci ɗaya ake so ka yi su ba, in dai da rana ne. Da daddare ne ake so ka yi su lokaci ɗaya. In kai hakan yayi fa biya wa nima. Amma a yini ana so ne ka rarraba: gabanin azhar raka'a huɗu, bayan azhar raka'a huɗu, bayan magariba raka'a biyu, afwan, gabanin azhar raka'a huɗu, bayan azhar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, kaga takwas kenan. Bayan isha'i raka'a biyu, 10 kenan. Gabanin alfijiri raka'a biyu, raka'a 12 kenan. Idan kai wannan to za a gina maka tamfatsetsen gida aljanna. Ya Allah ka azurta da samun irin wannan gidan, kamar yadda nake muku addu'a kuma Allah madaukakin sarki ya azurta ku da samun wannan gidan. To na san dai mai kallo na saurare na zai ce amin. To bayan ka ce amin, to sai ka tuna, shin kana yin waɗannan nafilfilin? Idan kana yi sai ka gode ma Allah, idan ba ka yi sai ka ainihin shiri na musamman don kada wannan damar ta subuce maka. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka datar da mu kuma ka gafarta mana. Wa ahyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wani lokaci yusalli ashar raka'atin kama sabaq, yakan yi nafila raka'a 10 ne kamar yadda muka ambata, illa annahu yusalli qabla adh-dhuhri raka'ataini, sai dai ya kasance gabanin sallah azhar raka'a biyu yake, kamar yadda muka rarraba su biyu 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 gabanin azhar muka ce huɗu, to nan gabanin azhar sai kai nafila raka'a biyu madadin huɗu. Ga hadisi shi kuma wannan hadisin za mu karanta hadisin wane ne? Hadisin Abdullahi dan Umar ne, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa sallaitu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabla adh-dhuhri sajadataini. Nayi sallan nafila da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gabanin sallah azhar nafila raka'a biyu. Wa ba'daha sajadataini, bayan sallah azhar na yi sallan nafila da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama raka'a biyu, kaga huɗu kenan. Wa ba'da al-maghribi sajadataini, bayan magriba ma na yi raka'a biyu, kaga shida kenan. Wa ba'da al-isha'i sajadataini, bayan isha'i na yi biyu, kaga takwas kenan. Wa ba'da al-juma'ati sajadataini, bayan sallar ainihin juma'a kuma mun yi nafila raka'a biyu. Fa amma al-maghribu wal isha'u wal juma'atu fa sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi baiti. Abdullahi dan Umar ya ce amma sallar ainihin magariba da isha'i da juma'a dukkaninsu mun yi sallan nan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma na yi wannan sallan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan shi. Kaga wannan hadith na Abdullahi dan Umar shi ma yana ƙara ƙarfafa mana kwaɗaitar da mu da yin sallan nafila a gidajenmu, kamar yadda wannan hadisin yake kwaɗaitar da mu yin nafila bayan juma'a. Yana daga cikin abin da na lura da shi cewa a ƙasar Hausa ba a cika raya nafila bayan a sallar juma'a ba. Mutane da yawa sukan yi ƙoƙari idan sun zo masallacin juma'a sukan yi nafila gabanin sallar juma'a, amma ƙasar Hausa mafi yawancin wanda ya san ƙasar Hausa, bakin gwargwadon ilimina, inda idona ya gani da inda kafata ta taka, ba a cika raya sallar nafila bayan sallar juma'a ba. Wannan kuma ya saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake nafila bayan sallar azhar, to haka da ya kasance kuma yana yin sallar nafila bayan sallar juma'a. Allah ka datar da mu duniya da lahira. Bayan wannan, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a farkon shirin na ga ina bayyana mana cewa a sunan rawatib, wato sunnoni ratibai, sun kasu gida biyu. Akwai sunnoni masu ƙarfi, akwai marasu ƙarfi. Masu ƙarfin nan su ne guda 12 da na ambata, kuma muka faɗi hadithai a kansu da falalarsu. To sai kuma waɗanda suke sunnoni ne ratibai, su ma suna da alaƙa da sallar farilla, amma kuma ba su da ƙarfi kamar waɗannan da aka ambata. Manzala sallallahu alaihi wa wasallam ya kasance yana aikata su, amma bai kasance yana dawwama a kansu ba, kullum yana yi. Amma waɗannan 12 da muka ambata, manzo Allah ya dawwama a kansu, kullum sai ya yi. Waɗannan kuma za mu ambata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kasance ya dawwama a kansu ba. Menene misalansu? Akwai raka'atani qabla salatul asri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kan yi nafila raka'a biyu gabanin sallar asar. Wannan manzo Allah bai cika yi ba, amma yakan yi. Wal maghrib, Haka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin nafila raka'a biyu gabanin sallar magariba, kamar yadda a wannan darasin ko kuma darasin da ya gabata mun karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, wato ku yi sallah gabanin magariba, ku yi nafila gabanin magariba, ku yi nafila gabanin magariba. Da ƙarshe sai ce liman sha'a, ga wanda ya so. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin nafila gabanin magariba, amma bai dawwama yana yi ba, wani lokaci yayi, wani lokaci kuma kar yayi. Anan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallan nafila gabanin magariba, to ya kamata mu fahimci cewa to wani lokaci ne ya halasta a yi sallan nafila gabanin magariba. Lokacin da ya halasta a yi sallan nafila gabanin magariba shine bayan rana ta faɗi. Kamar yadda muka sani, Annabi ya hana nafila bayan la'asar. Da haka daga lokacin da aka yi sallar la'asar har zuwa lokacin faduwar rana bai halasta a yi nafila ba. Sai lokacin da ladan ya kira sallah, sallan magariba, gabanin ya tada sallah, wato liman ya tada sallah, to dan wannan tsakanin ya halasta a yi ainihin sallar nafila. Kamar yadda hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin kiran sallah da tada iqama akwai nafila. To da haka magariba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin nafila gabaninta, amma bai dawwama yana yakan yi ba. Da haka ashe da zaka zo masallaci ka gone yana yin nafila gabanin sallar magariba ba abin zargi ba ne, bai yi laifi ba. Hasali ma ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai wannan wata sunna ce wacce manzo Allah bai dawwama ya kasance ya dawwama akan ta ba. Allah ya datar da mu duniya da lahira. Hadisin da nake so in ishara akan shi shine hadisi Abdullahi bin Mughaffal, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa baina kullu adhanaini salatun, tsakanin kowace ainihin kiran sallah da ta da iqama akwai nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana har sau uku, da ƙarshe sai ce liman sha'a, ga wanda ya so. Allah madaukin sarki muke roƙo ya datar da mu. Bayan wannan, a cikin asunan rawatib, sunnoni ratibai, akwai masu ƙarfi kamar yadda muka ambata. To a cikin masu ƙarfin akwai masu ƙarfin masu ƙarfi, ƙarfinsu ya fi ƙarfin wanda aka ambata. Raka nafila 12 nan, wato na filfili ne masu ƙarfi. To amma waɗanda za mu ambata yanzu su ma masu ƙarfi ne, sun fi wancan ƙarfi. Kamar wanne? Kamar rakatan alfajiri, rako'i guda biyu da ake yi gabanin sallar ainihin alfijiri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yabe su, ya kururuta su, ya ainihin kamba masu. Manzala yana cewa nafila raka'a biyu da ake yi gabanin sallar alfijir, gabanin sallar asubahi, ta fi duniya da tarkacen duniya daraja da kima a gurin Allah. Allahu akbar. Ya Allah, ka azurta mu da yin waɗannan nafilfili da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da musu. Sallar rakatan alfajiri, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta mana su, kuma ya kasance yana karanta ainihin surori waɗanda suke marasu tsawo, yakan haffafa su, wato yakan tsagaita su, baya yin su da tsawo. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan karanta Suratul Kafiruna a raka'a ta farko, bayan ya gama Fatiha sai ya karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu in ya karanta Fatiha sai ya karanta Qul huwallahu ahad. Bayan an kira sallah asubahi, gabanin sallah asubahi, to ana yin nafila raka'a biyu, su ne raka'atan alfajiri. Raka'a farko Fatiha da kulliya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu. Wani lokaci kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana karanta aya ta 136 cikin Suratul Bakara a raka'a farko. Yakan karanta faɗin Allah madaukakin sarki: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Raka'a farko manzo Allah yakan karanta wannan ayar. Raka'a ta biyu kuma ya karanta aya ta ainihin 64 a cikin Suratu Ali Imran, faɗin Allah ta'ala da yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Aya ta ainihin 64 a cikin Suratu Ali Imran. Hanya mafi sauƙi idan kana so ka gane waɗannan ayoyi, to ka kula da ƙarshen ayoyin gaba ɗaya. Kowanne ƙarshenta ta ƙare ne da muslimuna. Wa nahnu lahu Wato wa nahnu lahu muslimuna, ƙarshen aya suratul Baqara. Wa shahadu bi anna muslimuna, ƙarshen aya ainihin suratul Ali Imrana. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan yake karanta ba. A raka'a ta biyu kan karanta faɗin Allah madaukakin sarki a nan ne cikin suratul Ali Imran aya ta 52. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta faɗin Allah ta'ala da yake cewa falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimuna. Aya ta ainihin 52, ita ma dai ƙarshen ta kare da ainihin muslimuna ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Yan uwa masu kallo na da saurare na, waɗannan su ne na filfili masu ƙarfi da marasu ƙarfi a dunkule kuma a taƙaice. Kamar yadda muka yi bayani cewa akwai masu ƙarfi, akwai marasu ƙarfi. Masu ƙarfin nan akwai raka'a 12 da ake so a yi su a yini ko cikin dare, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina maka gida a aljanna. Akwai kuma a sunan rawatib waɗanda suke su ba su da ƙarfi, manzo Allah ya kasance na aikata su amma bai dawwama a kai ba, kamar ainihin sallah gabanin sallan magariba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance na yin nafila gabanin magariba, ya kasance na yi gabanin isha'i, ya kasance na yi gabanin la'asar, amma bai kasance ya dawwama a kai ba. Sannan kuma muka yi bayani game da ainihin rakatan alfajir wanda manzo Allah ya ce alkhairin ta yafi duniya da abin da ke ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya damu daga cikin ya hada mu da alkhairan da muke karantawa cikin waɗannan shirye-shiryen namu masu albarka. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka samu cikin bayinka na ƙwarai waɗanda suke raya ainihin ambatanka da ainihin raya sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yan uwa masu kallo na da saurare na, zan tsaya a nan in dakata in yi sallama da ku. Ina barin ku cikin kiyayewar Allah da kulawarsa. Ina mai ce muku fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.